Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Maulaya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa barakatuh, Dr. Sarki Nuru Amana.
Wane mutum, masoyi Annabi Muhammadu. To dama dan tambayan da muke da shi, muna so a ɗan yi mana faɗakarwa da kuma jan hankali gun matasa da sauran 'yan uwa musulmai baki ɗaya game da me ya kamata mutum ya yi bayan Ramadana game da abin da ya shafi ibada. Da mafiya yawan mutane, da zarar an ce maka Ramadan ya ƙare, to shikenan, duk wani ɓanna da mutum yake yi zaka ga ya ci gaba a kai. So muna so a jawo hankalin mutane akan me da me ya kamata mutum ya yi bayan Ramadana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. 'Yan uwa, amma ba'd. 'Yan uwa musulmi, muminai, masu riƙe addini dan Allah, masu yin addini dan Allah, don ba yin addini shine aiki ba. Ina ne wanda suna yin shi dan Allah?
La ilaha illallah.
Don akwai screening ma ranar tashin alkiyama.
Na'am.
Kamar yadda ana screening wajen aiki. Na taba lokacin da na fara shiga COE, ashe fake admission aka bani, ban sani ba.
Subhanallah.
Sai aka cewa a zo a yi screening, sai na shiga line. Da wani ya hango takardan da yake hannuna, ya ga admission ɗin nan, ya riga ya gane jabun, sai ya jawo ni, ce, "Kai ka san malami ne?" Ya ce, "Wallahi idan ka kai inda ana screening, da kai da wanda ya baka wannan," ya ce, sai an hukunta ku. Ya ce, "Maza ka bar nan line." Sai na bar line. Da na bar line, sai na wuce gida. Sai na sake neman processing, sai na samu correct Admission.
admission. Duniya kenan.
Duniyan kenan.
Na'am.
To lahira ma shi ma akwai screening. Sai a ce kana addini, kana sallah, kana azumi, amma sai a ce ai baka yi dan Allah. Saka ce ga wanda suna yi dan Allah, ga su kenan. So a gurguje in je waje tambayan da aka tambaye ni, da samari da ƙarami da babba.
Na'am.
Ma ba'da Ramadan.
Na'am.
Ma ba'da Ramadan, me ya kamata a riƙe bayan Ramadan? To me ma Ramadan ne farko?
Na'am.
Kamin a san me yake bayan Ramadan, to menene Ramadan?
Na'am.
Allah yana gaya mana cikin Alkur'ani madaukin sarki, yana cewa, bismillah, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun.
Na'am.
Allah ya ba da wannan daman azumin, ya mai da shi farila a kanmu, kamar yadda ya yi mai farila a kan waɗansu wanda suka riga mu.
Na'am.
Shi ce azumi 30 da na ce ku yi, don me yasa na ce ku yi? La'allakum tattaqun, don ku kasance masu tsoron Allah.
Na'am.
This is the essence of fasting.
Na'am.
Importance of fasting. The original importance of fasting shi ne tsoron Allah.
Na'am.
Allah ya ce na ce ku yi wani azumi ne la'allakum tattaquna, don za ku kasance cikin tsoron Allah.
Na'am.
So sai Allah ya ba mu wannan wata mu yi training ruhi.
Na'am.
Da training ruhi, da training jiki.
Na'am.
Da aka yi training ruhi wata ɗaya, aka yi training jiki wata ɗaya, to dama ruhi ne yake hana mu shiga aljanna.
Na'am. Na'am.
Inna nafsa la'ammaratu bisu'i illa ma rahima rabbi. Dama nafsa ne shi yake umurce ka, ka je ka yi sharri, ka je ka yi wannan, ka je. To amma iza qama shahru Ramadan, in wata Ramadana ya saya, wannan ruhi din ne Allah yake gyarawa. Dama ba abinci, baka koshi ba, to rashin koshinka Sai baka reasonable thinking, ke baka tunani mai kyau.
Na'am, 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 na'am.
Ka rabu da abubuwan da kana yi. Himma ma abun da kana yi ma lokacin da ba azumi, idan azumi ya zo ka ce, "A muna azumi fa." A ni ya sai ni ba sigari, a muna azumi. Wata yarinya da ni Allah ya kiyaye, muna azumi. Inda ana shan giya, a muna azumi. Kariya, a ya sai in dinga kariya cikin azumi? Ana son bata azumi ne? A ni wallahi, wallahi da gaske nake, ni bana kariya cikin azumi. A ya sai in fasa sallah? Ni ba zan fasa sallah ba. Kullum fa zan yi jama'a, baka san muna cikin azumi. A ni fa ina adalci ne, sai yi adalci saboda kaga muna cikin azumi.
Na'am, alhamdulillah.
So duk ababen kana lissafa kana yi, kana adalci don kana cikin azumi. Baka bin mata banza don kana cikin azumi. Baka shan giya don kana cikin azumi. Kana adalci don kana cikin azumi. Baka kariya don kana cikin azumi. Baka fada don kana cikin azumi. Baka zagi don kana cikin azumi. Baka zalunci don kana cikin azumi. Baka gulma don kana cikin azumi. To, ababen da wanda kana yi don kana cikin azumin shine Allah ya so idan azumi ma ya kare, ka ci gaba da haka.
Alhamdulillah.
La'allakum tattakuna.
Na'am.
Kila la'alla saka kasance cikin masu tsoron Allah.
Na'am, na'am.
Shi yasa Allah ya ba mu wannan wata dayan. Bayan Allah ya to, man yaf'alu Allah bi azabikum in zakartum wa amantum wa kana Allah zakiran alimun.
Na'am.
Allah ya ce wa me zai yi man dinga azabta da ku, in sa ku cikin yunwa, in sa ku cikin kishi? Son ku ne, ina son ku.
Na'am.
Ina son ku ne. Wannan watan da na ba ku na azumi ban ba kowane al'umma ba, sai al'umman Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
To, idan azumi ya kare, ya tafi, a cikin wani hadisi da Allah ya turo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iza qama shahr Ramadan futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nar wa suffidatin as-sayatin. Iza qama shahr Ramadan, idan azumin Ramadana ya tashi, aka ce wa yau fa an kama azumi yau, to futihat abwabul jannati, an bude kofofin aljanna, ma'ana kowa ya zama dan aljanna.
Alhamdulillah.
Don to an bude kofa ai don a shiga ne.
Za a shiga ne, kwarai da gaske.
To futihat abwabul janna, an bude kofofin aljanna, wa ghulliqat abwabun nar, an kulle kofofin wuta. Don me yasa? Ba wanda zai shiga wuta cikin azumi.
La ilaha illallah.
Kowa yana cikin aljanna.
Na'am.
Wa suffidatin as-sayatin. Kuma sayatin ma'ana shaitanu, an dora su.
La ilaha illallah.
A dore suke. An dora su da wani igiya wanda ba za su sinke ba. To sin shaitanin kan dai Allah ya dore maka, aljannan kan da Allah ya bude maka ka shiga, kofa wutan da Allah ya kulle maka don kar ka shiga, kofa aljannan da ya bude maka don ka shiga, shaitanin da Allah ya dore maka don kar ya hana ka shiga aljanna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ma ba'da Ramadan, wani ranan sallah din ma, shine sai ya kwance nashi shaitan.
Subhanallah. Subhanallah.
Don yana jin kishirwa banza, yana jin kishirwan giya.
Subhanallah.
To, ka gama azumi 30, ka sa kanka cikin yunwa, ka sa kanka cikin kishin ruwa, ga tsoron Allah, ga sadaka, ga aikin alkhairi. Sai ranar sallah din nan, sai ka tafi wurin da ana shan giya, ka je club, sai ka je ka sha ruwa banza, ka shan giya. To, kana shan ruwan, kana shan giya din nan, to ana wanke duk zunubi da azumi da ka yi kenan, ka wanke shi da ruwan giya, ka lalata da ruwan giya, ka bata shi da ruwan giya.
La ilaha illallah.
Ma ba'da Ramadan, abin da ya hana ka shan giya lokacin azumi, to shi din ne Allah ya kai so bayan azumi ma ya hana ka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To da amma dama Allah yana so mu zama dan aljanna ne, sai yasa ya ba mu 1 month For we to training our soul, our heart. So yana so mu yi training zuciyarmu, ruhinmu yi kyau, mu daina, mu bari duk ababe mara kyau cikin azumi. Idan kuma azumi ya kare, kar mu koma gonan jiya.
Mu gyara.
Kamar da na gaya mana yanzu, wani ana gama azumin, ranar sallah ne sai koma gonan jiya.
Subhanallah.
Mata banza wanda baka dora aurenta ba, ka bar shi cikin azumi, kar ka koma bayan azumi mana. So tsoron Allah wanda Allah ya baka cikin azumin, Allah yana so a ci gaba da tsoron ne. La'allakum tattakuna, don mu kasance cikin tsoron Allah.
Alhamdulillah.
Gulma wanda ka bar shi, kace baka gulma cikin azumi, idan azumi ya kare, Allah ya fi so a bar gulman. Sata, ba yi sata cikin azumi.
Kwarai da gaske.
Ba yi sata, ka ce ai ba. So barawo ma ya san wata azumi daban.
Sosai, sosai.
Barawo ya san wata azumi daban. To kai wanda zuciyanka ya galabanka, ya rinjaye ka, har kana sata, har ya kai lokacin azumi ka bari, to bayan azumin ma ka bari mana. Ka bari mana. Tun da ka tuba ɗin nan, to ma'anan sharatin tuba, an la ta'udu ila zambihi, ba za ka koma wajen gonar jiya ba. Sabon wanda kana yi ka bari cikin azumi, idan azumi ya kare, Ka kasancewa la'allakum tattakuna.
kama kuma shi.
Tsoron Allah ba cikin azumi kaɗai aka ce a ji tsoron Allah ba. Za ka gan yanzu ai da government wai palliative, suna raba palliative. Ko ba palliative ba ana raba?
Kwarai haka.
Ana raba palliative. Ai ba cikin azumi kaɗai aka ce ku raba palliative ba.
Wallahi.
To kuka zama tausayin jama'a cikin azumi, An gama kuma shikenan, tausayi ya kare.
an gama kuma wata.
In ka je ƙofa masu gida, masu kuɗi yanzu, ana nan ana gansu, ana ba da tallafi, ana ba da gudumawa. Irin abun da azumi yake koya mana kenan. In azumi ya kare, kai ma ka ci gaba da alkhairi ɗin nan.
Na'am, na'am.
Ba cewa in azumi ya kare shikenan alherinka ya kare, tsoron Allah ka ya mutu.
Alhamdulillah.
To wasu bawan azumi ne, ba bawan Allah ba ne.
Subhanallah.
Kuma ka zama bawan Allah ya fi ka kasance bawan azumi.
Na'am, na'am.
Wani wasu a cikin azumi yake sallah.
Sosai.
Azumi yana kare aka sai gyara dadduma, tattara dadduma, sai shekara mai zuwa.
Subhanallah.
Wani cikin azumi yake tsoron Allah.
Subhanallah.
Yana gama azumi ya tattara tsoron Allah, sai to azumi yana tafi, tsoron Allah sai yana tafi ne. Shi yasa wata rana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce ni la azkurullah qattun. Ya ce ni bana tuna Allah, bana tuna da Allah. Ce a Shehu, kada maka baka tuna da Allah. Ce ya ban tuna da Allah. Ce ana tunatar da abun da aka manta da shi. Abun da ka mantuwa da shi, Shi ne kana tuna da shi.
La ilaha illallah. Shehu.
Shehu ya ce wa li'annani la ansahu qattu. La azkuruhu qattun wa lan ansahu qattu.
Manta ba balle tuna.
Ban manta da Allah ba, balle tuna da shi.
La ilaha illallah.
Kai yanzu an kira sallah, ka ce an kira sallah. Shehu ya ce ba lokacin sallah shine lokacin kira sallah muna tuna Allah. Kulla yaumin, kulla waqtin, wa kulla sa'ati sani fi billah. Kullu waqtin wa kullu sa'atin sani fi ibadatillah. Kullu waqtin wa kullu sa'atin sani fi taqwallah. Kasancewa duk second, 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 second rayuwanka kana tuna da Allah. Second, second, second rayuwanka, mintuna, mintuna rayuwanka kana tuna Allah. Allah ya ce wa idan kana so ka san darajanka a guna, ya matsayinka a wajena, ya samanka a wajena, kai ma za ka tambaye kanka ya girman Allah a zuciyanka.
La ilaha illallah.
To kadarin girman Allah a zuciyanka ɗin nan, in ka auna shi a sikeli, Shine sai ya baka matsayinka a gaban Allah.
ba da position ɗinka. La ilaha illallah.
So saboda haka matasa, a daina rigima, a daina shaye-shaye, ba ku shaye-shaye cikin azumi.
Alhamdulillah.
To azumi ya kare kuma.
Allah ya saka shi, Allah ya saka, Allah ya saka. Mun gode da wannan sako.
Alhamdulillah, masha Allah.